Masu bin wannan addini ne. Tambaya a nan shine, me isa babu su da yawa a can inda aka ƙyanƙyashe su, wato Egypt? Me isa babu su da yawa a cikin Saudiya? Me yasa babu su da yawa a Dubai? Me yasa babu su da yawa a Qatar? Me yasa babu su da yawa a Kuwait? Kun ga duka wayannan guraren kai su akai, sa su akai, domin akwai manufar sa su. Kaso 90% na matasa mabiya wannan addini na Druze da suke cikin Isra'ila dukansu suna aikin soja, kuma da su ne ake amfani gurin kaiwa musulmi yan uwansu hari, musamman a Gaza, Syria da kuma ƙasar Lebanon. A Lebanon akwai irin masu wannan bin addini har mutum 250,000, kuma ana amfani da su domin leƙen asiri, musamman guraren bautarsu. Sun zama cibiyoyin leƙen asirin Amurka da Isra'ila. Don manufar tarwatsa ƙasar ta Siriya, Amurka da Isra'ila sun raba gari a wasu gurare a cikin Siriya, amma munafurci ne zalla da kuma cimma manufa. Isra'ila tana goyon bayan Kurdawa, yayin da Amurka ke goyon bayan gwamnatin Jolani. 'Yan ta'addan dama da aka ɗauka aka ba wa mulki ba abin da suka sani illa kisa. To yanzu an samu gwamnati, ga makamai an ba su su kashe abokan gabansu wayanda dama ne muku muƙaddima a kansu, maƙiya annabi ne, maƙiya 'ya'yan manzon Allah ne. Mun kuma ga lokacin da suka riƙa shigowa suna bibiyar mutane, duk gidan da suka shiga suka samu hoton jikan annabi za su ɗauko hoton su ƙona, su tattaka, su ɗuɗɗura masa ashar, su zage shi, su zagi mahaifinsu. Duka wayannan mun kawo muku yadda da wayannan abubuwa suke faruwa. Su ɗauko hotuna, su ɗauko banonin da suke ɗauke da sunayen 'ya'yan annabi suna ƙonawa. Na kawo muku inda suka ajiye yara 'yan shekara 10 ko ƙasa da shekara 10 suka harbe su saboda laifinsu sun ce suna son 'yar manzon Allah Fadimatu Zahra alaiha salatu wassalam. Duka wannan ba shaci faɗi ba ne, kuma har da karanto Alƙur'ani a karantawa masoyin Sayyida Fadima a kuma kashe shi. Mun kawo muku 'yan uwa inda suka riƙa yanka mutane, suna cire kawunansu, suna wullarwa, suna taka kawunan, suna bal da kawunan, kamar dai yadda kakannin suka yi a baya. Mun kuma kawo muku dai yadda suka riƙa kashe mutane bayan Allah, jikokin Annabi sallallahu alaihi wasallama sharifai, suna bi da kansu da mota, suna ɗiƙa su, a ja motar gaba a ja ta baya, a ja motar gaba a ja ta baya, ana bi ta kan gawawwakin har sai da mutum ya koma kamar tabarma, kamar yadda suka yi wa jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abu Abdullahi al-Husayn. Mun da ƙara kawo muku yadda suka riƙa fasa cikin mutane, suna tauna zuciya, suna tauna hanta, irin da yadda aka yi wa kawun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shahidi Sayyidina Hamza alaihi salatu wassalam. Idan ba ku manta ba, mun dai ƙara kawo muku yadda suke dafa naman mutum da kayan cikin ɗan adam, suna dafawa suna cinyewa suna murna. Wayannan fitina da haɗari da bala'i da yake cikin wannan addini su ne maƙiyan farko na wannan addini. Amurka na goyon bayan su domin ita take ba su makamai, yayin da Isra'ila ke goyon bayan Kurdawa a matsayin ƙasarsu ta musamman, ita ma tana ɗura masa makamai. Kurdawa na ƙoƙarin yaƙar sojojin Jolani, yayin da sojojin Jolani su kuma suke ta ƙoƙarin mayar da fansa na abubuwan da suka gada iyayensu da kakanninsu, wato ta'addanci ga yayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da abun a kansu ya tsaya kaɗai, to ya tsallaka har ga 'yan babu ruwana ma ya shiga. 'Yan ɗariƙar Khalwatiyya, 'yan Arusiya, 'yan Naƙashbandiya, 'yan Ƙadiriya da 'yan Tijjaniya, dukansu dafa su ake ana cinyewa, yanka su ake ana gunduwa gunduwa da namansu. Babu wani wanda ya tsira a cikin wayannan. Wanda suka tsira kawai su ne wayanda suke kan aƙidar ta takfir, aƙidar ta'addancin su. 'Yan uwa, ko kusan cewa akwai wani ɓangare a cikin yankunan da suke mulka a cikin ƙasar Siriya yanzu haka da idan baka rubuta cewa kai ahlus sunna ba ne, to hukuncin ka shine a kashe ka, a kashe 'ya'yanka, kuma komai naka ya halatta. Wannan ce manufarsa ta farko. Amma manufarsa ta biyu ma shine saboda mutane da yawa don tsiya da ransu suka rubuta su ahlus sunna din ne don su tsira da ransu. Amma abin da suka garo yanzu wanda ya ƙara bayuwa zuwa ga ta'adin mutuwar shine a ƙofar shagonka ko ƙofar kantinka, daidai gurin da zaka rubuta sunanka ko kuma sunan kantin naka, ka rubuta baro-baro kalmar zagi ko cin mutunci ga janibin ahalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman ƙananan nasa Sayyidina Aliyu, Allah ya ƙara masa yadda. To da kayi wannan ka tsira, babu mai harara ko kusa da kai. Amma idan baka yi wannan ba, you are under suspect. Mai imani ba zai iya zagin Sayyidina Ali ba, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, ya Aliyu, man sabbaka faqad sabbani. Wanda duk ya zage ka Ali, to ni ya zaga. Wanda kuma ya zagi Allah, wanda kuma ya zage ni, to kamar ya zagi Allah ne. Wanda kuma ya zagi Allah ya kusanta ya kama shi. Haka ya zo kamar a hadisin Imam Ahmad, Annabi sallallahu Afwan, ammin Annabi sallallahu alaihi wasallam Al-Abbas ya shigo masallacin Annabi yana ziyartar manzon Allah, sai ya ji daga cikin wasu sahabbai suna faɗan munanan magana akan Sayyidina Ali, suna kamar zagin sa. Sai ya juyo ne musu faɗa yana cewa, yanzu a cikin ku a samu wanda zai riƙa zagin manzon Allah? Suka ce, kai ya za mu zagi manzon Allah? Sai ya ce musu, ai kuwa na ji da kunne na Annabi na cewa, ya kai Ali, wanda duk ya zage ka to ya zage ni, wanda ya zage ni ya zagi Allahu subhanahu wata'ala, wanda ya zagi Allahu subhanahu wata'ala kuwa to ya kusanta ya kama shi. Wannan kalma ita ce take ta yawo yanzu a cikin Siriya, kuma ita ce ake ta rubutawa, ita ce Allah yake bayyana munafukan, masu imani kuma suke ba da jinayensu ake yankawa, za su taɓa yadda su zagi manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Wannan kamar iya nuni da wannan hadisi da Annabi ke cewa idan ƙarshen duniya ya zo za a wayi gari a ƙofar gidan mutum an rubuta ɗan wuta ne shi, ko kuma an rubuta ɗan aljanna ne. Ma'anar wannan hadisi na shirin bayyana akan wannan balahira da take fitowa a yanzu. 'Yan uwa, mun kawo muku yadda mutanen Siriyan dai suka ringa ƙoƙari na sai sun mamayi kuma sai sun aikata mummunan ta'addanci a hobbare na 'yar manzon Allah, abin nufi a kabarin 'yar nan ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato Zainabul Kubra, ina nufin 'yar Sayyida Fadima. Har aka gansu sun ɗauko tangaran mai hoton mace suna tarwatsawa, suna fasawa, suna takawa, suna ɗaukar alwashin cewa haka suke so su yi kabarinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ko lokacin da suka je suka yi wannan ta'annati, suka haƙe kabarin mahaifin Bashar al-Assad, suka banka masa wuta, haka suka yi alwashi a wannan wurin, haka suke son siwa yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Zainabul Kubra. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yan uwa musulmi, ya kamata mu farka daga dogon baccin da muke yi, mu gane ina wannan duniya ta dosa, mu gane me ake soyawa a wannan duniya. Har ku manta na faɗa muku suwa suke ɗaukar nauyin wayannan mutane. Amurka ce take nuna take ɗaukar nauyin su a zahiri, amma Laraba wannan Dubai da Saudiya da ragowar ƙasashen su su suke zuba wannan wuta fetur ɗin da take ci, domin su suke ɗura kuɗaɗen su suke ba wa Amurka, ita kuma Amurka ke ɗuro makamai. Mun ga yadda suka karɓi Jolani kamar shugaban ƙasar Amurka, suka girmama shi duk da tantirin ɗan ta'adda ne. To bari in koma kan 'yan drones, wato 'yan addinin Druze, wanda adadinsu ya kai 624,000 a cikin ƙasar ta Siriya, wanda dukkaninsu abokan aikin Isra'ila ne, kamar yadda tarihi ya bayyana, yadda na baku tarihin a baya. Sun kasance kamar kayan aikin Isra'ila ce. Isra'ila ta samu wani ƙaƙƙarfan rahoto cewa 'yan muƙawimin, 'yan gwagwarmaya na ƙasar Siriya wanda ba a san inda suke ba, ba a san ina ƙarfinsu yake ba, ba a san ina suka ajiye makamansu ba. A hankali a hankali an fara kwance ɗamarar da Isra'ila ta ɗaura wa'annan mutane. An fara musu wankin ƙwaƙwalwa, kuma da yawa daga cikinsu an samu suna karɓar addinin musulunci na gaskiya, kuma da yawansu suna karɓar addinin musulunci na mazhabin Shi'a ne. Kuma sun fara bayar da bayanan sirrin Isra'ila da irin yadda suke yi wa Isra'ila aiki a baya. Sirrin Isra'ila yanzu yana komawa hannun makiyanta, ma'ana hannun Hezbollah, hannun Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Kamar dai yadda Allah ya juya zukatan mutanen Afghanistan da Pakistan a matsayinsu na makiyan Iran na mutuwa, yanzu kuma sun koma masoyinta na mutuwa. To su ma dai wannan Druze ɗin, bisa ƙarfin rahoton da muke samu a yanzu, kusan sama da mutum 200,000, abin da Isra'ila ta bayyana cewa ba ta da tabbacin akan su zama 'yan Shi'a ba, ma'ana ba su zama musulmi 'yan Shi'a ba. Kuma akwai makamai da yawa a hannunsu wanda Isra'ilan ta ba su domin idan faɗa ya faɗa ta yi umarni su ma su fara kai hari, domin su ma su ake sa ran za a danka wa ƙasar nan gaba, ya kasance ba musulmi ba ne suke jagorantar ta, daga baya kuma su haɗa ƙasarsu zuwa yadda suke so. To wannan ƙarfi da suka ba su da masaniya da kuma bayanan sirri tare da kuma makamai, labari ya zo cewa wayanda ake danka wayannan makamai yanzu sun fara canza wa gyamban kafa. Yan uwa, wannan shine dalilin da yasa Isra'ila ta fara kai harin ba sani ba sabo kan mai uwa da wabi, hari har guri 72, babu hankali a cikin wannan hari, kamar ta haukace take kai harin saboda an ci amanata. Allahu akbar, wanzami baya son jarfa. Wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirin. Gaskiyar magana jama'a, jiya fa Isra'ila ta yi kwankwatsi, ta zubar da rayuka ƙwarai da gaske, kuma duk baracin da aka ji Jolani ya yi magana duk shiri ne kawai, bakinsu ɗaya.